To wa za ka sauka ka sai ɗaya wuri? Kun yi sakataren gwamnati ya shekara 8, ga sakataren gwamnati yanzu an ƙara baku. To wa za ka wa kuwa? Ku kuka yi mataimakin gwamna, kuka hana shi shakat lokacin shi, an kai ta kwabbara shi, ya ƙare shekara 8, an ka dawo an ka baku sirrin gwamnati wanda ake ce ma sakatare. Ya shekara 8 babu hanya ko guda da ka yawatuwa ko ga ɗan keke da gudu, bale mai mota. Allah ya tsare ka a ce ma an yi ruwa ka bi wancan titi ka ce za ka je gada gudu da mota, ka shiga uku. Gara ka hau jaki ya fi sauƙi. Ni ban san abin da yasa nan ɓangaren namu yake da rashin wayewa ba, ko to amma na cewa ba su waye ba kuma, tunda yanzu local government ɗin Yawuri ya yi shekara 40. In ka je yankinmu na Zuru, ga janarori nan, an yi sanatoci ga suna, amma yanzu ka je Argungu, shekaran jiya na shiga Argungu, wallahi da na shiga Argungu tituna na gani ana ta yi fashi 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 fashi. Na ce a'a, to wai kuya an kai kun ka samu tituna haka? Gwamnan Kebbi ya muku? Sun ka ce wallahi ko Mallamawa, ko Mallamawa sun ka ce ya Mallamawa ya musu. An ce kun ga amfanin malamai. Wallahi malam, tituna dullot cikin garin Argungu ga sunan saboda kakkawa Argungu aiki in kana isa ka isa ka dawo. Ya wuri ake wa wannan gani gani, wallahi sarkinsu zai zauna da kai ya ma faɗa. Kai ka isa, to sarki ma hitowa ya kai ya aiki, bale kai ka dan talaka ka samu ka ce za ka zauna. Wai ka je kurun a gaida sarki hu sai ka tashi ka wuce, to Allah ya kiyaye di. Don haka ake yi Yawuri. Wanda duk yan motsa sai da ya je ya kai gaisuwa, in ya kai gaisuwa sai ya wuce. Ya sa rigakafi ya tara kanshi. Kuma da an dawo a yi goma ruwa kuma. Wai har an kai ɗan Yawuri wai ya ga fayil ɗin mutumin Yawuri ya cire, saboda wai bai yi siyasa shi ba, wai ba fatin shi ya kaɗa ma ba. Kai yanzu Yawuri batun fati ake yi? In kana sanin ciwon kanka ka sani, ba batun fati aka yi ba. Yanzu Yawuri mu ko DCC mutum ka yi, inda yaƙin ƙwarai zai, Allah ya bashi. Ina mu da wani batun fati, fatin banza in ba aiki za ka yi ba. Fati ba fati ake, mutum ake yi. Na je Aljannare kwanaki da Malam Musa Ustazu, ka tambaye shi ina yake Musa. Na je ni ce to bari mu je bakin ruwan nan na gari. Mun ka tashi mun ka je dan bakin ruwan, sai na ga irin wannan daɓe an yi musu irin wanda ake na hawan lantin. Sai na ce a'a, kuko wa ya zo hannan ya yi muku, gashi ba ku da wasu manyan ruwa? Sun ka ce wai Mallamawa ya musu. Sun ce bam, Allah ya kawo Mallamawan ga akwai ƙoƙari. Eh, ka ji ma to an ƙara ta gaba, ga ɗan Aljanna ma ya ce ma wanda na sani ma an ƙara ta gaba. Sai na ce to wai mu ga ruwa mun ka sha wannan rashin sanin ciwon kai komi an waƙa. Yanzu idan mutumin Yawuri ya ɗauki mutum bai aiki sai kowa ya ji, saboda ya ba da mamaki ƙwarar gaske. Babba wanda ya kamata ya ɗau mutum 40, to in ya ɗau mutum biyar sai a ce kai wani akwai kishin Yawuri gare shi. Kishin mi? Kishin mi? Albashin wata guda kana iya saman ma mutum uku, mutum biyan ma aiki da shi. Ku dubi wanga yaron da ya fara Koko Wambai, ai yaro ne cikin yan siyasa. Mota nawa sun kafa idan cikin ƙasar Koko, ƙasar Mai Yama? Mota nawa? Islamiyya guda nawa sun kafa idan ta da shi? Titi nawa ya jawo musu abin nan? Ka je Koko akwai sabon titi, amma wallahi Yawuri ko na bakin tsawon masallacin Musa Ustazu babu sabon titi dai babu shi. Sannan ma'aikata, duk wanda ka gani tsammanin za ka yi shekara shi 8 gidan yari, yanzu an ka sako shi, ga sunan duk yunwa ta buge su. Wallahi shi yasa lokacin in na dawo da Sudan sai ga mutanen mu sun koma baƙaƙe, in ga wuya kamar ɗan kaza ya faɗa cikin kasari. Ce wai to me mutane ke ci? Ni kan sai in dawo bulbul bayan Allah. Amma da an tashi yanzu kana jin gaba, wai wannan ayi kaza wai ke yi. Duk inda za ka yi je ka yi, kai Yawuri muke so.
In PDP za ka yi, in menene za ka yi, duk abin da za ka yi, kai Yawuri muke so. Mai kawwa Yawuri? Me ka yi mata? Ɗan siyasa na Yawuri, 'yan siyasa na Yawuri, mai kun kawa Yawuri na a zo a gani? Koko 'yan siyasa koko sun fi ku? Yawurawa, ku gyara. Ina gaya muku ne don na cancanci in faɗi. Ina da damar in expressing ɗin ra'ayina akan siyasa. In kan matsa mai fasta ma ya hito. To sai mi? Na karanta siyasa ba, na karanta ta zamanin, na karanta ta shari'a. Sai mi? Ba kuma wai ɗan ƙaramin course ba, a'a, sai da ne postgraduate diploma ne, masters international relation and politics. Na san abubuwan da ke gudana wurin. Ga Musa Ustazu na, shi mai ma yayi political menene science ma yayi. Musa Ustazu wanga liman namu. Kaga ba a koya mana siyasa ta duniya ma mun karanta, ba wai ta nan Yawuri ko ta jihar Kebbi ko ta ba. Sannan mun karanci a siyasatu shar'iyya kuma karatu. A to wanda ma karanci fiqihu, duk fiqihu gaba ɗaya siyasa ce, amma ta shari'a. Amma wallahi malam, wallahi shekaran jiya kamar hawaye su faɗo mai ina cikin garin Argungu. Kuma a ce ba a hasada, dole kai hasada wasu. Wallahi sai da hasada ta kama ni. Nace to wai ku me kun ka yi, me kun ka himu? Tunda sanata ne kuna da shi, muna da gari ne kuna da, muna da, muna da ruwan kwaɓa siminti, mun ma hiku kankare. Tunda mu nan ƙasashen ga muna da nan ga yanan, sai da ma an kaɗi ba aka ce an kawa wasu. Amma za ka yi yawo cikin garin Yawuri ɗif, kuma yunwa gada an kai kamar babu manyan 'yan siyasa cikin garin Yawuri. Akwai wanda zai iya samo DAF guda biyar ɗauke da buhun dawa da masara ya zo ya baje su? Ba a samu. Amma nan ƙasar fakai na ga wani ya sa farashin dawa banda Yawuri. Ba 'yan kasuwa ba, ba 'yan siyasa ba, mun taru mun zan maƙetata, mun zan marowata. Kai, wallahi Yawuri sai mun gyara. Wallahi Yawuri sai mun gyara. Mun to sarkin mu bugun gaban me zai da mu? Bugun gaban me sarkin mu zai yi da mu? Abin da sa kuka ga sarkin Kano na barazana duk wanda ya hawa inda ya sarauta Kano, 'yan Kano ka kishin Kano. Ai ƙarami ne, ko na Gwandu bai kai ba wallahi shi sarkin Kano, balle sarkin musulmi. Amma duk inda an gano sai an ce ina sarkin Kano yake, sai a ce eh ga ya can. Saboda me? Saboda 'yan Kano ba su yadda ma akwai wani gari da ya kai nasu ba. Amma mu wannan Yawuri, kai, in ba kaje ba na wuri, duk wanda ya tashi kamar zai yan mamaki ne kuɗi, haka suke wa Yawuri. Don girma Allah, wanda ya san bai iya taimaka ma Yawuri ya ƙyale mata, don Allah mukamanta a samu wanda zai iya yi. Amma wallahi kuna ba mu kunya 'yan siyasa Yawuri, kuma ba ku da bakin da za ku yi mana barazana, wallahi babu. In kuma akwai, ina yake? Ba mu kama sunan kowa, amma 'yan siyasar Yawuri, ina nahin ko na APC ko na PDP, wanda ke ganin PDP yayi, ina abin da yayi? Wanda ya APC, ina abin da yayi? Wanda ya riƙe albashi, ina abin da yayi? Wanda ya sake albashi, ina abin da yayi? Ina yake? Ba ku dai da makaranta isassa, standard makaranta ba ku da, ba ku da wallahi. Zuru ta hiku, Argungu ta hiku, Gwandu ta hiku. A dawo nan kusa-kusa, Jega ta hiku makarantu. Kai, makarantu ko na private ko kwa ta wuce mu yanzu. Saura kaɗan a yi marus a samu Danko Wasagu masu zo su wuce mu, ko da yake su ko hanyar bi ba su da. Duk janarorin su duk mu ne, ruwa guda muke sha. Ƙasar Zuru ba janar ya hi 30, amma in za ka shiga Zuru, wallahi sai ka yi tsammanin to wai akwai gari ko garin. Eh, kowane ge in ka bi ta nan ga babu titi, ga bandit. Kuma nan ne ya kamata yan bandit su ji tsoron zuwa, don kowa soja ne, amma kuma nan suke jin daɗi.
Su kashe mutum 30, su kashe mutum kaza, hankali kwance. Allahu akbar. Kebbi South ake ce muna ko? Mu ne 'yan Kebbi South, kuma an yi daidai. Mun yi iccen tuwo ma mun wuce wayancan, iccen tuwo kawai mun wuce su. Mun hi su kihin miya, mun hi su nama na kamu cikin daji, mun hi su hillani masu kiwo, amma sun wuce mu nesa. Masu iya takarar gwamna yanzu cikin ƙasar Gwandu sun kai mutum 100. Masu iya takarar gwamna cikin ƙasar Kebbi ta Argungu sun kai mutum 70. Suna nan har ruɓa su kai, suna neman irin aikin da za su yi. Amma a ce a yawace Yawuri kaf babu titi ko guda, wallahi 'yan siyasa Yawuri kun yi kunya, kun yi kunya wallahi, kuma kun ba mu kunya. Ku yi muna abin da an na ci gaba, ku kawo muna tsari mai kyau, makarantunmu na primary su yi kyau, ba riƙe albashi ba, ba a ci gaba da shi. Ku yi ƙoƙari a gyara. Ni gaskiya an yi min gyara, dan ina ansar 27,000, na yi shekaru, kuma dakta ne ni, na kuma yi education, amma gwargwado an yi gyara, ni na samu ƙarin 1,000. Gyara da an kai ba promotion, wallahi yanzu da takwas nake ansa. To 28 ko shayin gidana suna sha shayi dai wanga. Ko cewa ni zan yi azumi na Tasu'a da Ashura, ba su isa ta buɗe baki gidana. To lemun nawa zan sawo, abarban nawa zan sawo, apple din nawa zan sawo, kihin nawa zan sawo mai rai wanda za mu mai da komaɗar ruwanmu da azumi ya tsotse ni jiki nawa? Shi yasa sai ka ga mutum da tsahin takalmi ka yi ta mamaki. Kaga ya sa farar shadda ya sa takalma, ya sa baka ya sa takalma, ya sa ja ya sa takalma, ya sa mi su dai ne takalma guda. Ka canja yau kana nan suna canjuwa, bai yiwa. A wallahi yan siyasa Yawuri ku shirya, in dai ba Yawuri za ku aiki ba. To mun kama wa'azi kenan game da ku, ba mu tsine ma kowa, amma muna addu'a Allah ya shiryar da ku, amma muna tunatar da ku. Wallahi ba ku son Yawuri, yan siyasa ba ku son Yawuri. Yawurawa, ku ɗauki shiri yanzu in za a yi wata siyasa, ku sama cikin ko da yake ko yanzu wa'yan ɗiyan talakawa na ba ɗiyan sarakuna ne ke mulki. Wa an tara menene tunanin hadithin ba shi nake so ba, an talidal amatu rabbataha, an talidal amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-ala. Me suke yi? Yatatawaluna fil bunyan. Kawai shine kurun muke ciki. To ai mu Yawurin inda ma ko suna bena ba su yi. Ga 'yan kasuwa nan gajiyayyu sun kasa. Akwai manyan 'yan kasuwa tare da mu, wallahi, waɗanda sun ka samu riba kuɗin dawa da masara bana in kaji, musamman waɗanda suka samu riban mai. Amma billahi lazi wani yana ɗan uwa bai iya taimaka mai da jarin ƙwarai. In ko zai taimaka mai, to zai taimaka mai ne kusa ga wani wuri mai haɗari da ya gwabce ya ce miliyan 2 na bashi ya hallaka. Kuma ba a taimaka mata da sai an dubi wurin da an saka za ka rushe, sai a saka ka. Ku ce Yawuri ta ci gaba, ta ci gaba da irin ku? Wallahi ba ta ci gaba. In dai irin mu ne, mu ɗin ga Yawurawan ga na yanzu, Yawuri ba ta ci gaba da irin mu, sai mun canja. Ba abin da Allah bai ba mu ba, don muka yi riko da asbab na ci gaba sai Allah ya ba mu. An ka baka ruwa, an ka baka ƙasa, an ka baka dutse, an ka baka dabbobi. Jega ba ta da kasuwa irin ta Yawuri, Koko ba ta da kasuwa irin ta Yawuri, Kwantagora ba ta da kasuwa irin ta Yawuri, Argungu ba ta da kasuwa irin ta Yawuri, Birnin Kebbi ba ta da kasuwa irin ta Yawuri, Zuru ba ta da kasuwa irin ta Yawuri. Amma duk sun wuce mu, duk sun wuce mu. Kuma duk wanda ya sai mota yanzu sabuwa ya aza ta ga tituna cikin garin Yawuri, in dai nan za ta yi aiki, shirya hisabi tsakanin da motar nan gobe, sai ya yi musu hisabi. A to ai ya wahalshe ta. Ka sai mota ka aza ta ga wani ramu cikin gari.
Wai har da taki, wai bin nan za a raba, eh, wani kaza yayi. Tunda bai isa ba, ku bari sai in an yi abu na gadara sannan. Babu. Kai, Allah ka yi mana tsari. Wallahi ga abin amai, zuciya ba ta tashi, in ji tsahinmu. In sun ga yaro mai ƙarfi cikin gari da rana kaya, sai ransu ya ɓaci, su ji durinsu ya ɓaci. Suna son su yi amai amma zuciya ta ƙi tashi. Suna ji ga mai ƙarfi wanda ko babu komi ga irin wannan lokaci yana iya faskaro farda 10. Su gane shi ga banza, Allah ana hasara, su ce, eh, Allah wadan naka ya lalace. Ga abin amai amma zuciya ta ƙi tashi. Takaici yayi mai yawa, shi dai ya tsuho bai iyawa. Sannan ga mai ƙarfi ga yanan ga banza zaune cikin gari. To haka abin yake. Wallahi na je islamiyya, wata islamiyya ba ma babba ba, wata ita ba, a garin Koko. Mai zai faru? Sai dai Malam Ahmad ya kira Wambai. Wambai ce na'am. A akramakallahu, ya kaza kaza, ce batun islamiyya nan da nema kwanaki ta malamin kaza kaza kaza. Ce a to ai lokaci, ya ce lokaci yayi, yaushe za a yi? Yace yau. Yace subhanallahi, to don Allah ya yi haƙuri da abin da zan kawo. Alhaji Isa mai zai kawo miliyan 1. Ina nan ko sai gashi an ka ce kai ma ba da naka ya ba da 20,000. Sai yanzu wane ne zai yadda ya ba islamiyya 20,000 a miliyan 1 yan siyasa Yawuri? Wallahi bai yadda. Haka kurum. Ai sai dai kila in ko fatin ƙwallo, sai mutum ya sai musu ko ƙwallo ko wani abu, sai a tare, sai a tattaba, a ce yayi. Shikenan su biyo suna ta faɗuwa sama hanya rakakakakakak, kuma duk ka same su daga mai diploma sai da wanda ma ka ce ya diploma sai ya ce ai nan ko ba su yi. Shikenan nan ko ba su ne ya yi diploma, wanda wata makaranta ma ko an san takardar ba ta yi, saboda ta san primary ce kuke ciki. Nan Kobas, wannan Kobas miliyan nawa ne an ka ce ana nema a gyara Kobas? Miliyan nawa? Wallahi ko ɗan kasuwa mai kishi ya sha iska yana iya ɗaukar nauyin abin da an ka ce. Eh, ko bai yawa? Gidajen da wasu manyan 'yan siyasa sun ka giggina nan garin, gida guda in an saishe shi bai gyara matsalar Kobas. To wallahi ka je ko malaman Kobas in ka gani ba su iya sa rigar da ta hita ka. Mota ma in ka ga mai kyau wadda gwamnati ta ba su ce. Duk 'yan mashin mashin ne da 'yan ƙasa su ne. To wannan shine ci gaban Yawuri. In kuna gyara kanku ku gyara, ya ku Yawurawa. In kuna gyara kanku ku gyara. Ba wani APC ko PDP, ku yi muna aiki. Eh, wani kaza kaza kai duk abin da zai iya je yi. Allah ya sa ya aikin ƙwarai. Ku yi muna Yawuri, shi muke so, ba PDP ba. Wane ne ka Yawuri? Ba wane ne ke PDP ko APC ba. Na ku taimaka ma 'yan kasuwan, jarinsu ya karye babu, kuma wallahi an samu. Duk yunwa da ake yi talakawa ne sun ka faru, amma duk wani mai abin hannu ne nasara, wannan wahala ta kawo mishi, wannan wahala talakawa ke yi, wallahi riba mutane sun ka samu. Ma yau an kawo kawai keta ta zama ita ce siyasa, keta, keta. Allah ya sawwaka. Mu dai ba mu ce ku jira ba, balle mutum ya walakanta mu. Allah ya sawwaka. Ku koma kan titi. Kun gane titi yayi ko? Wurin da kun ga ginewa wurin yayi, dole ku a sauka koya ya an ka wuce sai a dawo. Ba haka ake tuƙi ba? In ga kai inda kwalta ta ciccire ta yi abin nan, dole ka sauka. To shine ai haƙuri. Ma ba mu kawo aya ba ta in fakka ko? Ma harfu nafiyin in fakka fi'lun madin naqisun nasikhun mutasarrifun مبني على الفتحة الظاهرة على آخره لا محل له من الإعراب، يرفع الاسم وينصب الخبر. القضاة اسم انفك مرفوع بها وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه جمع تكسير. عادلين خبر فك منصوب بها وعلامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه جمع المؤنث، جمع المذكر السالم، والنون عوض. Wace aya za mu kawo? Bismillahir rahmanir rahim.
Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Infakka yanfakku infikakan. Infakka yanfakku munfakkun munfakkina. To ai munfakkina khabaru yakun ne, dan lam harfu nafi, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Oh, ga aya da tsawo. To lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min i'rab. Yakun fi'lun mudari'un majzumun bi lam wa alamatu jazmihi as-sukun li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih shay wa lam tasbiqhu adatun min adawati an-nasbi wa likhuluwihi min nunay at-tawkid wa nun an-niswa fi mahalli madha? La mahalla lahu min i'rab. Ma hiya wazifatuhu? Yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabara. وتحركت النون بالكسرة تخلصا من التقاء الساكنين. الذين اسم موصول مبني على الفتحة الظاهرة على آخره في محل رفع اسم يكون. لم يكن الذين كفروا فعل ماض مبني على الضمة لاتصاله بواو الجماعة عند البصرية. فعل ماض مبني على الفتحة المقدرة على ما قبل واو الجماعة للمناسبة، والواو ضمير رفع عند الكوفية، والواو ضمير رفع متصل بارز مبني على السكون في محل رفع فاعل للفعل كفر عائد يعود إلى الذين. لم يكن الذين كفروا، وجملة كفروا جملة فعلية لا محل لها من الإعراب. لماذا؟ لأنها صلة الاسم الموصول. من هم هؤلاء الكفار؟ لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب، من حرف جر مبني على السكون. بيانية، أليس كذلك؟ أهل اسم مجرور بمن وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد وهو مضاف، الكتاب مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. لماذا؟ لأنه اسم مفرد. نعم، معطوف عليه، أي من أهل الكتاب معطوف عليه، الواو واو العطف، مبنية على الفتحة لا محل لها من الإعراب. من أهل الكتاب والمشركين، من مقدرة، أي ومن المشركين، من أهل الكتاب والمشركين. Ko ya zan wal mushrikina kawai dan min ta bayaniya ko ba kawo ba, amma ba tab'idiyya ba ce. Ina fatan muna tare sosai. An gane? Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Mushrikina kenan, ai shi ma majruri kenan ko? Wa alamatu jarrihi al-ya niyabatan 'an al-kasra li'annahu jam'u mudhakkar salim. Barakallahu fikum. Menene khabarin yakun? Munfakkina. Khabaru yakun mansubun bihi wa alamatu nasbihi الياء نيابة عن الفتحة لأنه جمع المذكر السالم، وفيه ضمير مستتر تقديره هو، اسم منفكين. Munfakkina ga mi? Anil haqqi. Shi wannan jari da majruri shine zai zan muta'alliqun bi mahzufin ko kuma ya zan shine fi mahalli nasbin khabaru munfakkina. Amma munfakkina ismul fa'il ne, ya'malu amala fi'li. Don haka menene ismin shi? Damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. To khabarin wa an dini ba su gushe ba hatta kai har bayan ma hujja ta zo musu. Mecece wannan hujja? Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, fiha kutubun, fiha hujajun wa bayyinatun wa barahinun qayyima. Allahu akbar. To mu je wajen fati'a. Ma fati'a at-tajiru sadiqan, ma harfu nafyin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min i'rab. Fati'a fi'lun madin naqisun nasikhun mutasarrifun.
تصرفا ناقصا. ونعم، لا محل له من إعراب، يرفع الاسم وينصب الخبر. التاجر اسم فتئ مرفوع بها، صادقا خبر فتئ منصوب بها. ما مثالها في كتاب الله سبحانه وتعالى؟ نعم، آية: قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. تالله تفتأ، تفتأ ماذا؟ تفتأ ذاكرا يوسف. Ana fahimta sosai? تفتأ فعل مضارع مرفوع، تفتأ فعل مضارع مرفوع، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر، ولم يتصل بآخره شيء، ولم تسبقه أداة من أدوات النصب أو الجزم، ولخلوه من نوني التوكيد ونون النسوة، وهو مسبوق بلا المقدرة. قالوا تالله تفتأ، قال المفسرون: تالله لا تفتأ تذكر يوسف، ba za ka gushe ba. Akwai la wurin. Wannan yana cikin ijazu hasbin inda ulama'i ilmi al-ma'ani fi balagha. الإيجاز جمع المعاني المتكاثرة تحت اللفظ القليل مع الإبانة والإفصاح والتبيين و و و. واضح؟ وهو قسمان: إيجاز حذف وإيجاز إيش؟ قصر. فهذا إيجاز حذف لأن اللا هنا محذوفة. واضح؟ اللا هنا محذوفة، أنت تقدرها كما قدرها علماء التفسير رحمهم الله سبحانه وتعالى. إذن فاللازم علينا معرفة دقائق علوم اللغة، ثم نتوغل فيما يتعلق بمعرفة كتاب الله سبحانه وتعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، بعد أخذنا لبعض العلوم الوسائلية التي تساعد الطالب أو المجتهد في أن يصل إلى الغاية التي يريد الوصول إليها، ونحن أحق بذلك من غيرنا، لأن حاجتنا إلى ذلك كثيرة وقوية أكثر من حاجة بعضنا إلى ما نريده نحن. واضح؟ Dole ne sai ka kama jiki. In ba kama jiki ba, to ya za ka yi? Ba ka da titi, ba ka da ruwa, me annayinka? Ba titi, ba ruwan sha, ba na arwala. Mun hi ko ina ta point ƙasar Yawuri. Kana kallo mace za ta zanzame abin nan, ta gyara zanen, kaga kashi ya bushe, amma ya jika, ta ɓamɓare shi nan, sai mai baro ya ɗebo ma, yana wankewa, yana zuwa yana ɗiba. A kawo ma gida ka yi tasha. A zo a haɗa ma da kuli-kuli da kashin, ba ka gane don kalar su ɗaya. Ka ga miya ta yi yalo, ka yi tsammanin manja ne, kashi ne, ka mutu. Kai, wani abu sai ruwa Yawuri kashi. Allah ka hishe mu cikin wannan bala'i. Allah ka kawo muna masu ƙaunanmu. Allah ka kawo muna masu cetonmu. Ya Allah, ko ɗan APC ko ɗan PDP. Ya Allah, ɗan APC ko ɗan PDP, wanda duk ya hi ƙaunar Yawuri, Allah ka rinjayar da shi ya kai. Abin ya ɓaci malam, mun shige su malam, mun kai wani yanayi, ba makaranta, ba hanya cikin gari, ba ruwan sha. To me za ku yi? Me za ku yi? Akwai kasuwa kam, a revenue mun hi kowa, amma kuma mu ne mi the end, mu ne na ƙarshe kwata-kwata. Kai ka san in an ambaci Yawuri, Jega ko tattaɓa kunnen Yawuri ba ta yi ba, ko ga haihuwa. Balantana Sokoto, sabuwa haihuwa Sokoto wannan. Balantana Kwantagora, wadda ko da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi zamani da shi da ɗiyanai su Mamman Bello, ba su ma san akwai wani gari wai shi Kwantagora ba. Amma je Kwantagora ka gani, je Kwantagora ka gani, ka san lallai menene abin da Ɗan Kwairo faɗa musu yana nan. Ko zamanin ana yaƙi an san Kwantagora ba wasa.
Waƙar da yawa Sani Bello shiryayye kake. Ya ce ko zamanin ana yaƙi an san Kwantagora ba wasa, an san da Nagwamatse yana ciki zaune. Bari na gabatar da wata muhadara, wata islamiyya cikin Kwantagora. An gayyaci mai martaba sarkin Kwantagora. Na ɗauko tarihin Kwantagora na Nagwamatse, ina ambata irin ƙoƙarin da ya yi. Bayan mun ƙare sai wuce, mun gaisa da shi, ya riƙe hannuna ya saki, ya riƙe, ya ce, "Malam Saminaka." Na ce, "Na ji kana labarin mi Nagwamatse kaza kaza. Wallahi da ana yaƙi yanzu na takobi, wallahi ko yanzu shirye nake in shiga inda duk Nagwamatse sai shiga." Sarkin Kwantagora wanga sabo ni ya gaya ma haka. Gaba Malam Musa an kai cap ya riƙe, gani riƙe ga hannu ne. Ya ce ni ina da wannan buri wallahi. Kuma a rinka tuna mana abubuwan da mai Sudan ya yi. Allahu akbar. Allah ya gafarta ma maza, maza sun wuce. Ga mu nan zuwa. Mu kam ai mu an gama da mu yanzu, me za mu yi? Tunda zamanin mu Yawuri tabbarkace. Zamanin mu ne. Ai malam ma kana ɗan siyasa yanzu wanga lokaci, ai ka shige su. Wallahi malam, da gidanku ya rushe duk zamaninka an samu matsala. Gidanku ba da ya kasa zamaninka an samu matsala. To ai kenan da akwai masu kishin gidan, yanzu fa rabin kishi na 'yan Argungu mu samu rabi, Allah ko rabi kaɗan zai muna, ko rabi nasu, rabi da yawan mu samu. Allah ya sa ka tashi ka je Birnin Kebbi la'asar ta yi, ka ga wadda 'yan Argungu masu karatu Birnin Kebbi, banda masu yi nan COE tasu, sun nunka ɗalibanmu na Yawuri da ka hita ko ina gaba ɗaya, da masu zuwa Makka su yi, da masu zuwa America, da masu 'yan Argungun da za a ɗauka sama hanya, duk sun yi masu zuwa Fodiyo, masu zuwa Katsina, duk sun yi mu yawa. Kuma duk 'yan Argungu za su tsince su, ba su barin ko mutum guda ya kwana Birnin Kebbi. Komi bakin gilas ɗin mutum da ya ga ɗan Argungu yana ganewa, yana saukewa kawai sai a buɗe. A ashe kun zo, eh, to a dage ka je, ce to masha Allah, wannan kai yanzu shekara ta nawa kake a shekara da kyau da kyau, yayi kyau, haka za a ci har aka yi ka gida ana ta sama nishaɗi. Amma mu nan wa wu cet geshe yayi algushu ba laifi. Allah ya sauwaka, Allah ya kawo mana lokacin gyarawa. تحترم فعل مضارع مرفوع مبني للمفعول، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر، ونائب فاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت، ما حرف مبني على السكون لا محل له من الإعراب، يدل على المدة والزمان، ويؤول هو واسمه وخبره بمصدر، ويؤول هو واسمه وخبره بإيش؟ بمصدر يا أخي. دام فعل ماض جامد مبني على الفتحة الظاهرة على آخره لا محل له من إعراب، يرفع الاسم وينصب الخبر. خلق اسم دام مرفوع بها وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه جمع تكسير وهو مضاف، الكاف ضمير متصل بارز مبني على الفتحة في محل جر إيش؟ مضاف إليه. كريما خبر دام منصوب بها وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد. نعم. ما وما دخلت عليه في تأويل المصدر إذا شئت. تحترم مدة دوام خلقك كريما. تحترم مدة دوام خلقك كريمة. أحسن هكذا. Ina fata muna tare sosai. Dan khuluq ay jam'u taksir ne. Wa yukhbaru bihi an madha? An al-mufrad al-muannath. Na'am. La taqra ma dama an-nur da'ilan. La lamu nahiyan wa jazmin mabniyatun ala as-sukun la mahalla laha min al-i'rab, tajzimu fi'lan mudari'an, tajzimu fi'lan mudari'an wahida. Taqra fi'lun mudari'un majzumun bila wa alamatu jazmihi as-sukun li'annahu sahihul akhir ولم يتصل به شيء ولم تسبقه أداة من أدوات النصب ولخلوه من نوني التوكيد ونون النسوة، وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. ما حرف مبني على السكون، حرف مصدري مبني على السكون لا محل له من الإعراب، يؤول هو وما دخل عليه بمصدر. دام فعل ماض جامد مبني على الفتحة الظاهرة على آخره لأنه صحيح الآخر ولم يتصل به شيء لا محل له، يرفع الاسم وينصب الخبر. النور اسم دام مرفوع به وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. ليش؟ لأنه اسم مفرد ضعيلا، خبر دام منصوب به وعلاقة بها. أنا بها عبارة عن دام، به عبارة عن الفعل، نظرا إلى ماذا؟ إلى الفعل، الفعل مذكر واضح؟ نعم. وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. ليش؟ لأنه اسم مفرد واضح. إن شاء الله نكتفي هنا، وبكرة إن شاء الله نتفضل، ربما ننتهي من الجزء الثاني بكرة إن شاء الله إذا قدر الله سبحانه وتعالى لنا ذلك. والآن ندعو الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا ويحفظ دولتنا ودولة النيجر، وأن يجنب النزاعات والفشلات وما أشبه هذا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا وعلماء علمائنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولأمرائنا وأمراء أمرائنا ولأمرائنا وأمراء علماء أمرائنا. اللهم أصلحهم وأصلح سياستهم ونواياهم. اللهم أصلحهم وأصلح ما أفسدوا. اللهم أصلحهم واجعلهم مصلحين لنا ما أفسدوا. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Muna roƙonka ya Allah kuma ka taimaka muna, ka yaye muna matsalolin bandits da matsalolin talauci da wani iri. 'Yan siyasa mu Allah muna roƙonka ka taimake su, ka shiryar da su, ka kare su, ka kare musu kujerunsu, ka ba su ikon yi muna abin da ya dace. Ya Allah, Allah ka sa su ji tsoronka. Allah ka sa su ji tsoronka su yi muna abin da ya kamata. Allah ka taimake su, ba mu son su halaka ya Allah, amma muna roƙonka Allah ka karkato zuciyoyinsu, ka taro muna su, su amfane mu, su amfani addinin musulunci, su kare muna martaban mu, su kare muna martaban addinin musulunci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.